Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Anas Dala, fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano, ya bayyana wadda zai saba tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Sanata Kawu Sama'ila, senator daga jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen ɗan siyasa daga ƙungiyar Kwankwasiyya a jihar Kano, Anas Dala, ya yi bayani kan wadda zai zaɓa tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma sanata daga jihar Kano Kawu Samaila. Ɗan siyasan ya bayyana cewa zai fifita Kawu Samaila kan gwamnan jihar Kano duk da yana cikin ƙungiyar Kwankwasiyya. Ɗan siyasan ya bayyana hakan ne yayin da suke zantawa da DW Hausa kan lamarin siyasar jihar Kano, kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin bayaninsa.
In har akwai wani abu wanda ɗan adam yake iya rabawa a duniya, yake tunanin cewar zai bani akan sai na rabu da Kawu Sumaila, to ya riƙe wannan abun, ko me shi, ba na son sa.
Har yanzu kana sanye da jar hula ko kuwa ba ka je ba ka cire?
Har gobe ina sa jar hula, har gobe ina sa jar hula.
A tsakanin mai gidan naka Sanata Kawu Sumaila da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan da za a ajiye a faifaiwa za ka zaɓa misali inda yau za a yi zaɓe?
Inda za a yi zaɓe a takarar gwamna?
Ko a wace takara misali, in suka ja layi.
Kawu Sumaila zan zaɓa.
Idan yanzu misali aka zargi cewa ka tsaya a Kwankwasiya domin ka yi wa Kawu Sumaila leƙen asiri, an maka adalci?
A'a, ba yi mun adalci ba. Ba ma asirin bare in leƙa.
To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.